إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما, ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda da kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haduwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis 25 ga watan Ramadan, hijira annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 4 ga watan 4 miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai falala na Ramadana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da faɗar daidai da aiki da daidai, ya yafe mana kurakuranmu, ya cire rabon shedan daga cikin ayyukanmu. Gabanin mu shiga cikin karatu, akwai tambaya da dan uwa ya aiko, yana tambaya dangane da hukuncin yin addu'a, ya ce a cikin ruku'u da sujada da wani yare wanda ba larabci ba kamar Hausa da sauransu. To da farko dai hadisi ya inganta daga annabi tsira da amince su tabbata a gare shi. Annabi ya ce amma ruku'u fa azimu fihi rabb, shi ruku'i ku girmama Allah a cikin sa. Da haka malamai suka ce a ruku'u ba addu'a, ba a karanta Qur'ani a ruku'u, ba addu'a a ruku'u. Kawai ana tsarkake Allah ne, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subuhun quddusur rabbul malaikatu war ruh, da sauran azkar da suka inganta daga annabi wanda ake a ruku'u. Da haka a ruku'u ba addu'a. Amma sujjada Allah ya ce fasjudu waqtarib, kayi sujjada sai ka kusanci Ubangijinka. A wata ruwara Allah ya ce ba dan izzata da jalalata ba da sai in ce wa bawana a san da yake ƙoƙarin kai goshin shi ƙasa ya ba a sannu kada ya ɗora goshin shi akan kafata. Wato wani yana nuna kusantar bawa zuwa ga Ubangiji a halin sujjada. Da haka sai annabi ya ce ita cikin sujjada ku kirdadi addu'o'i a ciki. Da haka a sujjada wurin addu'a ne, haka kuma ƙarshen tahiya bayan an yi tahiya an yi salati wa annabi ana addu'a. Malamai sun tattauna shin a iya yin wata addu'a da lafazin Hausa ko baya halatta. Wasu daga cikin malamai suna cewa a iya yi da Hausa, to amma dai abin da ya fi inganci ba a addu'a a cikin sallah da wani yare in ba larabci ba, saboda sallah abu ne tauƙifiyya, abu ne wanda yake daga Allah ta hanyar wasuɗar Jibrilu zuwa ga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. La majalal lijtihadi, ba wani fage a cikin sallah da malami zai ijtihadi ya ce a iya yi ko ba a yi ba. An gane wannan yasa ka kalli wahayin Alkur'ani duk da tsarkinsa da girmansa, babu wata aya da annabi ya je sai mai amsa. Dukkan ayoyin Alkur'ani sun iske annabi yana nan ƙasa, Jibrilu ke wahayinsu ya zo zuwa gare shi. Amma sallah saboda muhimmancinta, saboda tsadarta, saboda girmanta, saboda sha'aninta, Jibrilu aka aiko aka ce ya zo ya taho da annabin ya amso abin shi da kanshi. Ita sallah ba Jibrilu ya kawo ta nan ƙasa ba, annabi ya taƙala ya je har fadar Allah madaukakin sarki ya amso sallah. To wannan yasa galibin malamai sun tafi akan ba a addu'a da Hausa a cikin sallah. An gane? Kuma ni ma wannan shine abin da na fi gamsuwa da shi, amma wasu suna cewa a iya yi, wallahu ta'ala adra wa alam. Tafsirin mu insha Allah zai tashi akan aya ta 108. A jiya mun kwana aya ta 107, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ubangiji ya ce shin baka da masaniya lalle abin da ke cikin sammai da ƙasa duka mallakar Allah ne. Dukkan abin da ke cikin sama na mala'iku da gizagizai da abubuwan da Allah ya keɓe kan shi da sani a cikin sama, haka halittun da ke cikin ƙasa tun daga ɗan adam da yake yawo a ban ƙasa da aljannu da dabbobi da ƙwari da tsirrai da albarkatun ƙasa da Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa a cikin ƙasa, dukka wannan mallakar Allah Maɗaukakin sarki ne. Mallakar shi ne, nashi ne, ba wanda ya tarayya da shi a cikinsu. Wa malakum min dunillahi min waliyyin, lalle ba ku da wani waliyi, ba ku da wani majibincin lamari in ba Allah ba. Ba ku da wanda zai tsare ku, ba ku da wanda zai ba ku kulawa, ba ku da wanda zai kula da lamarin ku fiye da Allah madaukakin sarki, wala nasir, sannan ba ku da wani mataimaki bayansa. Sai Ubangiji ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Na'am, Ubangiji ya ce am turiduna, bari dai kawai kuna nufin an tas'alu rasulakum, ku riƙa tambayar manzanku, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa alaihi salam a baya. Allah ya ce waman yatabaddalil kufra bil imani, duk wanda ya musanya kafirci da imani, faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya bata daga tsakiyar hanya. Wannan ayar raddi ne Allah madaukakin sarki yake yi zuwa ga Yahudu da Nasara, zuwa ga Banu Isra'ila, zuwa ga mushrikan Quraishawa da kuma sauran al'umman ma da za su biyo baya. Allah ya ce am, ma'anarta shine bal, bar dai wannan maganar, turiduna an tas'alu rasulakum, kuna son ku tambayi manzanku ne, kuna son ku yi wa manzan da aka aiko muku tambaya, kama su ila Musa min qablu, kamar yadda aka tambayi Annabi Musa gabanin zuwan shi wannan annabin naku. Wato kuna son ku yi tambaya ce ta ta'annuti, ba tambaya ta neman sani ba. Shi yasa malamai suka ce tambaya ta rabu gida-gida. Akwai wanda ya san abin yana tambaya ne domin ya sami yaƙini akan abin, wannan babu laifi. Ka san hukunce-hukuncen kaza, ka san ka'idar kaza, sai ka ga wani wanda ya ɗaran ma ilimi ko ya ɗaran ma wayewa, sai ka tambaye shi abin da ka sani domin ka ƙara samun yaƙini da nutsuwa a kai, wannan babu laifi. Wanda Qur'ani ma ya karantar da mu haka. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Ubangiji ya ce rabbi arni kaifa tuhil mauta, ya ce Allah ka nuna mini yaya kake raya matattu. Allah ya ce awalam tu'min, shin baka yi imani ba ne kai ma? Ya ce bala, ko kaɗan ya Allah, walakin liyatma'inna qalbi, ina son zuciyata ce ta samu nutsuwa. Malamai suka ce Annabi Ibrahim yana da ilmul yaqin ne, sai yake so ya samu ainul yaqin gabanin haqqul yaqini, domin ilimi mataki uku ne: akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Shi ilmul yaqini shine ka san abu kaza shine kaza, shi ake kira ilmul yaqin. Kamar misali yanzu in ce a aljihuna akwai tuffa, yanzu wannan labarin da na baku sunan shi ilmul yaqini, wato kun samu masaniyar abin da ke cikin aljihuna. Lokacin da na fiddo ta na ce kun ganta nan, to kun samu ainul yaqini, kaga gani kuma ya kori ji. To idan kuma na baka ka gyabara a baki, ka samu haqqul yaqini, yanzu ka tabbatar da tuffa ce ba ta roba bace, mafhum? To shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam yana son ya samu taki ne na matakin ilimi daga ƙarami zuwa babba. To shi yasa a nan Allah yake zargin su, wanda zai yi tambaya domin ya samu tabbaci akan abu, wannan babu laifi. Wanda bai sani ba ya yi tambaya domin a sanar da shi, wannan babu laifi. Wanda ya sani amma zai yi tambayan ne don a yi bayani wasu su sani, shi ma babu laifi akan wannan. Dan so da yawa za ka ga wani bai iya kaza ba, kila ana sallah kaga ruku'un wani akwai gyara, sujjadar wani akwai gyara, tahiyar wani a gyara akwai gyara da sauransu. To kuma kila ba ka da damar ka iya masa gyara ya saurare ka, amma za ka iya daga hannu ka ce Allah shiga ta malam, ka tambayi liman kenan, shin idan mutum ya zo iska liman a ruku'u ya zai yi? Shin a sujjada ana kaza ko ba a kaza? Kaga shi liman babu abin da ya shafe shi, bayani kawai zai sai ya ce ana kaza ko ba a kaza. Kaga yanzu shi wannan wanda ya tambayar ai ba bai sani ba, ya sani, amma me yasa yayi tambayar? Dan a sani. Shi ma wannan akwai hadisi ingantacce daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, lokacin da mala'ika Jibril ya zo a siga ko a sura ta wani baƙo wanda yake da alamun tafiya a gare shi. Ittala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu sarfari wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila rasulullah sallam. Yazo dai zauna wurin Annabi, abin da ya faru ya faru, sai yake tambayar Annabi. Shi yasa ma har yayi badda kama, yayi abin da suke cewa badda bani, faqala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, wanda sahabbai ba su san kiran Annabi da wannan sunan ba, kuma Qur'ani ma bai tarbiyantar da su akan wannan ba. Duk Jibril yayi wannan ne dan ya ɓadda kama, dan kar su gane mala'ika ne ko su gane ya san Annabi. Shi yasa ya kira shi da sunan da ba su saba kiran shi da shi ba. Sai ya ce ba ni labari game da musulunci. Annabi da ya faɗa ya faɗa, sai ya ce mai sadakta, kayi gaskiya. Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambaya kuma yana gaskatawa. Domin idan kai tambaya ai baka sani ba, sanda aka baka amsa kawai zaka yi godiya ne ka amsa. Amma ka tambayi mutum me hukuncin kaza, ya ce ma hukuncin shine kaza da kaza, ka ce ƙwarai ku haka ne, kenan ka sani. Shi yasa daga ƙarshe Annabi ya tambayi Umar ya ce shin kun san me tambayar? Suka ce a'a. Ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinukum, ai Jibrilu ne ya zo yu'allimukum dinakum, ya zo dan ya koyar da ku addininku, ya sanar da ku addininku. Har sai na Umar ya fita da gudu Wai ya je ga Jibril ya kama shi ya ce Jibril assalamu alaikum, kafin ya je har ya bace shikenan. To kaga yanzu Jibril ya zo ya yi tambaye da shi ya san amsar ta, amma ya yi ne dan sahabban da ke kewaye da annabi su santa. To babu laifi kai ma abin da ka sani sai ka yi tambaya domin ilimin ya je zuwa ga wasu. Da haka duk wanda ya tambaya wani ya karu, to yana da ladar duk wanda ya karu da wannan tambaya. Kaga ashe akwai fa'ida kan wannan. To akwai kuma tambayar da mutum zai kawai don ƙure. Mutum zai tambaya don ƙure, ya gama binciken shi, ya gama nazarinsa, ya san komai, a wani lungu, a wani saƙo, kawai sai zo ya jefo tambaya, ya kiru da ido yana jira, jira yake a bada amsar ba daidai ba, kuma sai ya challenge. Ko kuma a'a, mutum ya ma tambaya amma tana da harshen damo, sai ya ma tambaya mai dungu, sai bayan ka ba da amsa ka shiga ka shiga, sai ce to ya za ka yi da hadisin annabi kuma? Gari wanda ya san hadisin annabi me yasa bai kashi ba san da ya tambaya? Dan da ya gaya ma shi ka san wata amsa zaka ba shi ai. To amma sai ya rufe ma abin kawai, sai ma tambaya, sai ka shiga kana ta sharhi, kana ta ta'aliki, kana ta fuddo abubuwa, kawai sai ya ce to ya za ka yi da kaza? Kuma in ba sa'a ba sai ga mutum ya gigice. To irin wannan tambayar ba ta da kyau, Allah ya yi zargi a kanta. Ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha. Allah ya ce kada ku ƙara tambaya irin tambayar da an bayyana ta za ta bakanta muku. Idan kuma kuka yi tambaya sanda wahayi ke sabka, tubda lakum, bayyana muku ita za a yi, Allah zai kawo amsar ta kuma ba za ku ji daɗin ansar ba. Wannan yasa duk tambayar da mutum zai yi ya tabbatar da tambaya ce ta neman ilimi, tambaya ce don ya sani, don ya ƙaru, ko kuma don sauran al'umma su ƙaru, ko don ya ƙara ilimi akan ilimin da yake kai. Amma su Yahudu tambayar da suke yi ba tambaya ba ce ta neman ilimi, tambaya ce ta ƙure. Shi yasa Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum, shin ko kuma kuna nufin ku tambayi manzonku su'ala ta'annutin, tambaya ta ƙure, tambaya ta girman kai, tambaya ba ta neman ilimi ba. Malin ya ce bi an yi wasi'a makkata mathalan, wai ya ƙara maka girma. Suna roƙon annabi Makka ta ƙara faɗi. To kaga ƙara maka faɗi ai ba aikin annabi ba ne ba. Sannan wannan me zai ƙara ma a addinin ka, me zai ƙara ma a rayuwa? Aw yaj'al as-safa zahaban, ko kuma dutsen Safa ya maida shi zinari. To a maida shi zinari ku yi me? Ku ɗebi dukiya ko na makamancin wannan. Kaga tambayar ba ta da amfani. Akwai tambayoyi galibi za ka ga suna yawo wanda ba su da amfani, ba sa rage wa mutum imani, ba sa ƙara masa imani. Sanin su bai amfana da kai da komi, kuma jahiltar su ma bai rage maka komai. Daga ciki mutum ya riƙa tambayar sandar Annabi Musa alaihi salam, yana tambaya akan sandar Annabi Musa ya take, shin tana da lankwasa daga sama ko ba ta da lankwasa, shin tana da tsini mai tsawo ce ko gajera, kwagiri ne ko koya ne? Kaga duk baka buƙatar wannan tambaya. Allah dai ya tabbatar mana Musa yana da sanda. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a damar ka? Kala hiya asaya, sanda ta ce, shikenan kawai. An gane wa an alƙi asaka, jefar da sanda ka. Qur'ani ya tabbata yana da sanda, da sandar sanin ta yana da amfani da za a gaya mana. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutum ya riƙa tambayar karan Ashabul Kahf. Allah ya ce wa kalbuhum basidun dhira'ihi bil Wasit law ittala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita alaihim ru'ba. Allah ya ce karansu yana nan basidun dhira'ihi, ya shimfida tsintsiyar hannun shi bil Wasit a cikin faɗin wannan kogon. Da haka Ashabul Kahf suna da kare, to wani irin kare ne? Shin bakin kare ne ko ya karen yake? Kaga wannan tambayar ba ta da amfani, ko wata tambaya dai wadda ba za ta amfanar da mutum ba. Cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce an wa Malam Daurawa wata tambaya cewa wai ya sunan matar shedan, matar shedan da aka Iblis, wai ya sunan matar shi? Sai ya ce bai halarci ɗaurin auren ba. Eh, watakan da ya je ɗaurin auren ai da ya san sunan mata har sai ya faɗi. To yanzu kaga irin wannan tambayar me amfanin ta? To ko shi Iblis in baka san shi ba, me zai kare ka? Balantana matar shi ta kara maka me? To irin wannan ya kamata ɗalibai mu riƙa tambaya tambayar da take da amfani. Zaka wannan ayar tana karantar da mu ladabi wurin tambaya, mi tambaya mai ma'ana. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, kamar yadda aka riƙa tambayar Annabi Musa alaihi salam. Domin Yahudu sun riƙa wa Annabi Musa tambaya ta shigege, tambaya ta rashin da'a, tambaya ta rashin ladabi, kamar yadda suka ce masa arina Allah jahara, ka nuna mana Allah kirmuzu mu gan shi kuru-kuru. Kaga wannan tambaya ce mara kyau. Irin su da tambayoyin da suke cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wai a sanya musu Allah. Duk irin wannan tambayoyi ne wanda ba su da amfani. Allah yake zargin Yahudu da ahlul kitab da kuma wanda ya biyo bayan su akan irin waɗannan tambayoyin. Allah ya ce wa man yatabaddalil kufra bil iman, duk wanda ya musanya kafirci da imani, watan ya ɗauki imani ya miƙa ya amshi kafirci, aka taya mai ga kafirci ga imani, kuma ya zaɓi kafircin akan imanin.
Ubangiji ya ce faqad dalla, haƙiƙa ya ɓace sawa as-sabil, daga tsakiyar hanya, watakan ya bar hanya wadda take madaidaiciya. Wannan zai nuna mana abinda ake so musulmi ya rayu, ya rayu akan hanya dodar. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Abinda ake so mutum ya tafi akan wannan hanya. Shi yasa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi wani lokaci yana tare da sahabbai, sai ya zana musu wata dogo dogon zare haka ko layi dogo, sai ya fidda wasu ƙananan hanyoyi. Sai Annabi ya ce wannan hanyar ita ce abin da nake kanta ni da sahabbaina, wannan kuma ita ce as-subul ɗin da Allah ya ce wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku ba as-subul yan hanyoyi. An gane, wala tattabi'u khutuwati shaytan, su ne khutuwati shaytan din, irin kudda da shaytan yake tsarawa. Haka ake so mutum ya zamo mutawassit, shi bai wuce gona da iri ba kuma bai gaza gona da iri ba. Domin in kai azarbabi to zaka tashi tare da Yahudawa, su an ce su yi uku sai suka yi biyar. Idan kuma kai toge ka gaza gona da iri, kai na ƙasu ka tauye ka rage, to kuma sai mutum ya tashi da nasara, dan su ba su je inda Allah ya tsaida su ba. Amma su musulmai su ne suka tsaya tsaka-tsaki, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, kuka zamo wasatiyya, kuna tsakiya, da aka ku ku wuce gona da iri ba kuma ba ku gaza ba, kun daidaita inda aka tsaida ku. Wa man yatabaddalil kufra bil iman, duk wanda ya musanya ainihin imani da kafirci, faqad dalla sawa as-sabil. Anan mali ya ce ai aqta at-tariqal haqq, ya kuskure daga hanya wadda take ta gaskiya. Wannan zai nuna mana ƙarƙashin hadisin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi da ya ce Yahudawa za su rabu gida 73, Nasara za su rabu, Yahuda za su rabu gida 71, Nasara za su rabu gida 72. Annabi ya ce wannan al'ummar tashi kuma za ta rabu gida 73 manya-manya. Ya ce kulluhum finnari illa wahida, kuma duka suna wuta ne sai hanya ɗaya. Sai sahabbai suka tambaya wata hanya ce? Ya ce ma ana alaihi yauma wa sahabi, abinda ni da sahabbai na a yau muke kansa shine qala Allahu qala Rasulu qala sahabatu, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Wato ashe duk inda mutum zai je ya dawo ya zamo yana bin nassi ne na Alqur'ani ko nassi na hadisi ingantacce bisa fahimtar magabata. Wannan shine tafarkin mun tsira. Allah ya tsirar da mu baki da. A wannan ayar yan uwa akwai darussa da zamu ɗauka. Daga cikin darussa za mu ga ashe ɗabi'a ce ta Yahudawa yawan tambaya marar kan gado. Da haka duk wanda ya sifanta da irin wannan sifar to ya yi kamanceceniya da Yahudawa. Kamanceceniya da Yahudu kuma ba abin kirki ba ne ba. Allah ya hana mu kama da su. An gane, shi yasa Annabi duk wani abu da ya kama da Yahudanci ko Kiristanci Annabi yakan sa a canza shi. Ba a so mutum ya yi kamanceceniya da abin da bai dace ba. Da haka duk mai yawan tambaya cikin abin da ba zai amfane shi ba to yana ɗabi'a ce irin ta Yahudawa. Sannan wannan aya tana karantar da mu mutum ya yi tambaya don maslaha. Ko da tambayar ta ilimi ce amma yin ta babu maslaha to ka haƙura da ita ba zama ahsan. Kuma idan an jefo ma ita ka ji tambayar ba ta maslaha ba ce, ƙyale ta wannan tambayar. Don wani lokaci mutum yana tambaya don ya huce takaici. An gane, kawai don ya ji ya huce takaici ko ya sa wani haushi, sai ya yi tambaya sai a soki wani ko a taɓa wani, shi kuma sai ya ji daɗi. To idan har kai da aka wa tambaya ka san wannan tambayar an yi ta ne don a huce takaici, don a huce haushi, don a gumawa wani, to abin da ya fi zama ahasan kakka amsa wannan tambayar, domin maslahar haɗuwar ya fi sama da rabuwa. An gane kenan kullum mu riƙa tambaya akan abin da zai haɗa kawunan mu, mu riƙa bincike akan abin da zai haɗa mu, mu riƙa yaɗa abubuwan da za su nuna kyawun addinin mu, ba abubuwan da za su riƙa nuna mummunar ɗabi'a irin tamu ba. Akwai karantarwa ta Annabi mai kyau, mu'amala ta Annabi kyakkyawa, zamantakewar gidan Annabi mai tsafta, tsarin da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da abin da ya biyo bayan su mai kyau, siyar ne da sun cancanci a rubuta su da ruwan zinari, wanda ya kamata a ce muna yada su a rayuwarmu, a zamantakewarmu. Amma sai kaga kullum wani yana ta zaƙulo abubuwan da in ya ɗaga sai ka rasa me amfanin wannan abu. Kaddara ma ilimi ne, eh gaskiya ne, to me mahimmancin tattauna wannan matsala? Akwai abubuwan da a ilimi suna nan jibge, ɗalibi mai karatu zai iske su, in ka gani za ka yi mamaki. To amma sai ka ga za ka karanta su ne, wanda Allah ya sa shi ma ya kai wurin, shi ma zai karanta zai gani, kuma kafin kai wasu sun karanta duk sun gani sun yi shiru. To wani da ya gano kawai sai ya zo ya zazzaga, to wannan zazzaga kuma sai ta ainihin ta da tarzoma. Shi yasa Sayyidina Aliyu yake cewa haddithun nasa bima ya'lamuna, ku riƙa zantar da mutane da abin da za su iya ganewa.
Ku riƙa karantar da mutane abin da yake daidai ilimin su, dan kada ku sa su ƙaryata Allah da manzansa, domin al-insanu aduwwu man jahilahu ma jahilahu. Dan adam yakan yi jayayya ne ko yakan yi kiyayya da abin da ya jahilta. Allah madaukakin sarki ya ba mu ilimi mai amfani. Am turiduna an tas'alu rasulakum, Ubangiji ya ce a'a, kuna dai tuwar annabi a cikin al'umma yana hana azaba ta sauka cikin al'umma. Kasantuwar annabi yana da rai, yana yawo cikin mutane, yana hana fishin Allah da uƙubar Allah da azabar Allah ta sauka a kansa. Idan ka koma cikin suratul Anfal, Allah madaukakin sarki ya hakaito mana mutanen da suka yi barambarama. Wa id qalu allahumma in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan aw min as-samai aw itina bi azabin alim. Sai Allah ya ce mi wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai taɓa musu azaba ba wa anta fihim, idan har kai annabi kana cikin su. Kaga wannan ke nuna me ya hana azabar Allah ta sauka bayan sun ce Allah ya musu ruwan azaba daga sama, a musu ruwan duwatsu daga sama, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Sai Allah ya ce Allah ba zai taɓa musu azaba ba matuƙar annabi yana cikin su. Kasantuwar annabi kenan rahama ne ga al'umma, maslaha ne ga al'umma. Idan kuma annabi baya nan, to karanta hadisansa, yaɗa da'awarsa, yaɗa karantarwarsa yana hana fishi da uquba ta sauka. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai taba musu azaba ba idan suna istighfari. Shi yasa Imamu Shaukani yake cewa istighfari da karanta sunna ta annabi su ne babban ginshiƙin kwaranyewar damuwar al'umma. Duk wanda ya gano wannan sirrin a rayuwa, ya zamo kana bin sunnar annabi. Amma haihuwa, yaya sunnar annabi take in an haihuwa? Za ka yi aure, yaya karantarwa annabi take wurin aure? Amma mutuwa, yaya karantarwa annabi wurin mutuwa? Za ka ba da bashi, za ka amshi bashi, za ka ba da jingina, za ka amshi jingina, za ka yi kaza, duk rayuwarka gabaki ɗaya kana tuntuɓar yaya annabi ya yi. To mutum zai samu rayuwa mai nutsuwa, zai samu rayuwa mai daɗi, Allah zai ba shi kwanciyar hankali. Sannan abu na biyu, ya yawaita istighfari. Yawaita istighfari yana sanya daɗin rai da kwanciyar hankali da annurin fuska. Allah ya haɗa mana su baki ɗaya. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Wannan zai nuna mana ashe hanyar imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da rana ta ƙarshe da kaddara mai kyau marar kyau, wannan imani a dunkule ita ce hanya mai kyau, kuma ita ce dukkan abin da annabawa da manzanni suka yi da'awa zuwa gare shi. Shi yasa tauhidi da aƙida haka Allah ya sauke ta tun tali-tali. Babu wani annabi da ya zo da wani aƙida ko wata tauhidi sabanin wani annabi, tun daga annabi Adam alaihi salam har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tauhidi ɗaya ne, aƙida ɗaya ne. An i'budullaha wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah shi kadai, ku nisanci ɗagutu. Amma shari'a da tsarin doka ta kowane annabi ta sha bamban. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Allah ya ce kowanne daga cikin ku mun sa mai shir'atan, yanayin shari'arsa da yanayin tsarin ibadarsa, wa minhajan, da kuma tafarki da tsarin dokokin da zai rayu a kansu. Domin ɗabi'an mu ta sha bamban. Wasu suna da girman jiki kamar Samudawa da Adawa. Idan aka ce irin ibadar da aka ɗora musu mu zami, ba za mu iya ba, saboda sun fi mu girman jiki. Allah ya hore musu suna iya kwakware duwatsu. Ka kalli yadda ba Samude ko ba Ade yake kwankware dutse. An gane, wa kanu yanhituna minal jibali buyutan, suna kwankwale dutse su kwakware shi su yi dakuna, su yi gidaje na jin daɗi, wanda mu Allah bai hore mana wannan abin ba. To yanzu irin wannan abin, ba Samude guda idan ya zo iske dutsen da ya yi kusan unguwan nan ko layin nan, zai kwakware shi ya yi ɗaki, ya yi falo, ya wurin shaƙatawa. Idan ya gama sai ya kira ɗan uwansa ya ce ya zo ya kama masa, sai su cicciɓi gidan gaba ɗaya. Za ka sai ya ɗora a kafaɗa, sai ya tafi da shi daidai inda yake son ya ajiye gidansa, sai ya ajiye. Wannan mutane ne fa sun rayu a duniya, suka yi rayuwa. In kana son ka gaskata, ka je yankin Misra ka gani, ka je ka ga irin wannan tsaununuka, za ka ga dutse ne kan dutse, na samar ya kai girman masallacin nan, kuma su suke ɗora shi suna ado da shi. Wanda kai in ka kalla ba wata na'ura yanzu a duniya da za ta iya yin wannan aikin, babu ita. Amma ɗan adam ne, mutum ne, yana ci, yana sha, yana rayuwa, shi ne Allah ya ba wannan ƙarfin, amma ya wuce gaba ki da. Shi yasa ma ai da ƙarfin ya kai ƙarfi har suke cewa ma man ashaddu minna quwwa. Yanzu akwai wanda ya kai mu ƙarfi, ya kai mu tsananin ƙarfi. Da Allah ya so ya nuna musu ba su taka kara balantana su karya ba, sai Allah ya turo musu iska. Sakharha alaihim sab'a layalin wa thamaniya ta ayyamin husuma.
Allah ya ce fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin ko akwai wani basamude ko ba'adi yanzu da ya rage? Allah ya gama da su, daraju kama darajal qurun wa ghalahum ma ghalahum wal mar'u laysa mukalladi. Da haka sun wuce, zamanin su ya wuce, abin da ya hallaka su ya hallaka su, ba wani dan adam da Allah ya kaddara wa dawwama. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fa humul khalidun. Gabanin kai annabi babu wani da muka kaddara masa rayuwa zai dawwama. Shin yanzu idan kai ka mutu, shin su za su dawwama ne? Ba za su dawwama ba. Domin duk inda rayuwa ta ja mutum da nisa, wata rana dai sai ka gan shi a tallaba a makara, za a kai shi gidan dindindin. Allah ya kai mu da sa'a. Kama su ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa as-sabil. Sai Ubangiji ya ce
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Na'am.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, anan malin yace wa idza aysa al-adu, a duk sanda maƙiyi ya ɗebe tsammani minal maka'idil amaliya, daga dukkan wani makirci da zai yi na aiki, wa najahihi fiha ila maqsudihi, ya ga duk wata dabara da wani wayo da wani azanci ba zai kai shi zuwa ga abin da yake nufi ba, fa innahu yarji'u ila tamanniyatil kadhiba, to kuma sai ya koma ya dinga gurace gurace. An gane, shine abin da ake cewa ai mai nassi baya naushi, mai abin faɗa baya faɗa. Da haka idan kaga mutum ya ja ka da faɗa, to abin faɗi ne bai kare, sai ya ce ni ba sa'an yaro bane. To da ka ce wane ne yaron, to sai kawo naushi. Kaga yanzu sai a manta daga abin da kuke na ilimi, yanzu kun koma faɗa. An gane, ka ce Allah ƙara girma, ban matsala, eh na san babba ne kai, ba sa'ana ne kai ba, amma kawo hujja. Ai magana hujja ake da dalili. To su ma daidai lokacin da suka ga ƙiyayyarsu da makircinsu da dasisarsu da duk abin da suke ba zai kai su gaci ba, kawai sai suka koma suna ta gurace gurace na ƙarya, wantizari dawa'ir, suna jiran wata ƙaddara ko wata annoba ta faɗawa masu imani su ji daɗi su yi dariya, wa irsali kalimatin masi'a, su riƙa jefa kalmomi masu muni. Fa amara Allahul muslimina, sai Allah ya umarci musulmai Allah ya litafitu ilaiha, kada su waiga zuwa ga waɗannan abubuwa, idza ja'atuhum min aduwwihim, idan sun zo musu daga makiyansu, bal yantaziruna amrahu lahum, kawai su jira umarnin Allah gare su, wala ya'jalu qabla alwaqti, kada su yi gaugawa, Allah zai ba su kariya. Shi yasa duk sanda kuke tattauna da mutum, ka ba shi hujja ta hankali, ka ba shi hujja ta nassi alqur'ani da hadisi da maganan malamai da qawaid da ake istinbaqat da su, kaga mutum ya murtuke yana neman a yi fada, to kaka biye masa. Shine Imamu Shafi'i yake cewa idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Idza nataqa safihu, duk sanda wawa ya ma wauta, ya zage ka, ya aibata ka, ya taba iyaye ko kakanni ko kabila ko sana'a gidanku ko wani abu, ya ce fala tujibhu, kaka bashi amsa. Ya ce fa khairun min ijabatihi sukutu, mafi alkhairin amsar da zaka bashi kai shiru. Fa in kallamtahu, da ka mai magana, farrajta anhu, sai ka yaye mai kodo da take kirjinsa. Wa in khallaitahu, in ko ka ƙyale shi, kamadan ya mutu, sai ya mutu da bakin cikinsa. Domin babu abin da yake so irin katanka ɗin nan. An gane, da aka sana'ar gidanku ai ba laifinka bane, kakanka maroki ne, makaɗi ne, can shi ya kiɗin shi ya roƙonsa, kai dai yanzu ai ba roƙo ke ba, kiɗi kake yi ba, to dan me zai aibata ka da shi? Wannan maguzanci ne. Shi yasa annabi ya ce a cikin al'ummata akwai ɗabi'a ta maguzanci, daga ciki abba'anu fil ansab, sukan nasabar mutum, a ce wani ɗan Nijar ne, to kai kuma ɗan Najeriya, to mine ne shi ɗan Nijar kai ɗan Najeriya, amma har sai ya zama wani zagi ne in an ce ɗan Nijar sai ya murtuke, a ce mai ɗan Nijar bai ce muni, to mine ne da ya ce wa ɗan Nijar? Kaga wannan fa maguzanci ne, bai dace da tarbiyyar musulunci ba. Abba'anu fil ansab, sukan nasabar mutum, yankin mutum, kabilar mutum, yaran mutum. Abinda Fir'auna yake nan lokacin da Annabi Musa yana masa magana, yana da ɗan bada-bada a harshensa, yana in'ina, ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Shin yanzu ni in ji Fir'auna na fa alkhairi ko wannan wulakantaccen? Yana nufin Annabi Musa alaihi salam. Ya ce wala yakadu yubin, wanda ko bayani bayyama iya yi, yana magana yana inda inda, yana ta in ina kenan, yana kwangakon baya.
Kaga ya jefi annabin Allah da abin da Allah ya kaddara akan harshensa. Shi yasa Annabi Musa ya addu'ar wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, ka warware kullin da ke harshe na, yafqahu qawli, ko sun fahimci maganata. Kuma Allah ya warware masa, domin babu wani annabi cikin annabawa da Allah yake jarraba da wani abu kuma ya koma ga Allah da wannan abin, sai Allah ya warware masa. Mafhum? Kaga ashe ɗabi'a ce wannan, al'adar Fir'auna ce, al'ada ce ta maguzawa da Yahudawa su riƙa sukan nasabar mutane. To su ma lokacin da suka yi wannan, sai Allah madaukakin sarki ya ce wadda kafirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitab, su ne Yahudun Nasara, sun yi gorin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma su mayar da ku kafirci bayan imaninku, ina ma ko ma ku bar musulunci. Da haka kullum gurinsu abin da suke so kenan. In ka suna cewa mu haɗe wuri ɗaya, mu zauna lafiya, a yi kaza, a yi kaza, kalma ce a baka tana da daɗi, amma a ƙarƙashin ƙasa ba haka ake nufi da ita ba. Abin da su ga annabi kenan, suka ce masa idan kana so mu yi imani da kai, ka canza mana wani alƙur'anin ba wannan ba. Allah ya ce ka ce da shi ai ba zai yi ba in canza shi da kaina, Qur'anin nan ni ma aiko ni aka yi da shi. Da suka ga wannan ba zai yi ba, sai suka dawo karo na biyu, suka ce to abin da za a yi, ayoyin nan masu zafi masu yaji a ciccire su daga Qur'anin. An gane irin lakum dinukum waliya din ɗin nan, an gane ayoyin da suke magana cewa iyayen ku batattu ne, ayoyin nan da suke magana akan kaza da dan kaushi kaushi, suka ce a ciccire su. Annabi ya ce fa ba zai yi ba. Suka ce to abin da za a yi yanzu mun ji, ka zo yau mu da kai mu haɗu a masallaci a yi sallah a bauta wa Allah, gobe da mu da kai a haɗu a coci kuma a yi abubuwan da za a yi. Kaga dai an ɗana kowa. An gane ya zauna lafiya. Allah ya ce ba ku san ma abin da kuke yi ba, ku san abin da kuke yi ba. Ai Allah ya turo ni ne domin a canza ku daga wannan ɗabi'ar mai muni da kuke ba, dawafi da kuke tsirara, kaza da kuke wanda bai dace ba. To har yanzu za ga suna ta ikirarin da aka idan an ce wani yana da zafin addini, ba fa wai ana maganar ya ɗau takobi ba, ya ɗau kan sakali, a'a, kawai yana sallah guda biyar fa a rana. In dai kana kamsa salawat to zafin addini gare ka, sai a riƙa cewa kai ka cika zafi, ka sassafta wa kanka, sallah biyar ce kake a rana, sai ake ganin ka riƙe addini kamkam. Abinda ake so kawai ka dan riƙe sako-sako, yau ka dan taba gobe ka ƙyale, da haka sai a riƙa tafiya a daidai, wanda kuma rayuwa ba za ta taba yiwuwa a haka ba. To kuma ba za su taba ƙyale ku ba sai ranar da suka sa muku shakka a cikin addinin ku, sai ranar da suka sa muku kokonto. Shi yasa Yahudu suka ce wa annabi, wai me yasa ba sa kokonto? Me yasa su shedan bai zo ya sa musu kokonto, amma kullum musulmai suna kokonto? Annabi ya ce ina ruwan barawo da gidan da babu komi. Ai idan kaga shedan yana bibiya ka, ya ga abin ɗauka ne. In kaga kare na shinshina takalmi, to ɗauka zai yi. Amma ku dama ai batattu ne, ku kanku shedanin kanku ne, shedan ya ganku sai dai kawai daga muku hannu ya gaba. Amma musulmin da yake da abin kwankwala, da yake da abin ɗauka, shi shedan yake bi, ka ta fama da shi. Wani lokaci sai ka yi kabbarar sallah, kawai sai wani tunani ya zo ma na baggaira ba ba, ba ka da alaka da wannan tunanin. Wani nau'in tunani ne, wani nau'in sana'a ne, wasu nau'in mutane ne, an gane, a'a wata mai aure ce ka sani a bayan layi, kawai sai ka ji ta faɗo ma kana sallah, kai kila auren ma ba ci kake ba. Wallahi duk sharrin shedan ne, haka shedan yake, baya taba barin ku. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirina. Yace Allah ba za ka samu mafi yawancin su suna masu godiya zuwa gare ka ba. Da aka yi alƙawari sai ya hallaka dan adam ta kowane hali in ya samu dama. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga sharrin shaidan. Wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ma'abuta littafi sun yi gurin law yaruddunakum, ina ma za su mayar da ku, min ba'di imanikum, bayan imani da kuka yi da Allah da littattafansa da mala'iku da annabawa, kuffaran, ku zamo kafirai irinsu. Sai Allah ya ce hasadan, saboda tsabagen hasada, min indi anfusihim, da ke cikin kawunansu. Wannan kyashin da suke yi, bakin cikin nan da suke game da ni'imar da Allah ya muku, ita ce take ta cin su a cikin zuciya. Shi yasa malamai suka ce in an ce alhasadu shine tamanni zawali ni'matil ghayr, wato kan gurin gushewan ni'imar wani. Malamai sun raba hasada gida kamar haka. Akwai na farko wanda zai ganka da ni'ima sai ya ga ba kai ka cancanta da ni'imar wannan ba, shi ya cancanta da ita. Shi matsalar shi, kai da ka samu 10,000 shi ya kamata ya samu. Kai da kake hawa mashin shi ya kamata ya hau mashin. Kai da ka sai mota, a'a, shi ya kamata ya sai mota. Kai da aka ɗaura a aure shi ya kamata a ce an ɗaurawa. Kai da aka wa haihuwa shi ya kamata a mai duk wata ni'ima. Shi matsalar shi kawai a ce shi ya samu, kai ba kai ka samu ba. Wannan fa mai sauƙi sauƙi ne a gidan hasada. Akwai wanda ya fi shi, Wanda ya fi shi shine in ya ganka da abu sai ya riƙa gurin ina ma wani zai samu ba kai ba. Da haka shi ya rasa, kai ka rasa, wani can ya samu wanda duk ba ku san shi ba. Yanda yake kadas ya ganka kadas, yanda yake a bushe ya ganka a bushe, ku ta jaje. Shi abin da yake so kenan. Sai ku zamana a ta da yanda aka yi, amma da ka dan fara kumatu sai abin ya motsa gani saboda ka samu wata ƙofa. Shi abin da yake masa kenan. To akwai wanda duk ya fi su kuma. Shi wanda ya fi su shine wanda in ya ganka da ni'ima zai yi fatan ni'ima ta lalace. Idan mota ce ina ma ta ƙone, kaga shi ya rasa, kai ka rasa, wani ma can ya rasa. To wannan shine ƙarshe a gidan hasada, Allah ya kare mu. Wanda yana da cikin munin abin da zai iya kai mutum ma zuwa ga faɗa ga Ubangiji. Domin mai hasada inda ya san da wa yake faɗa da bai yi ba, domin da Allah yake yi. Duk abin da kaga wani ya samu bai samu ba sai ta dalilin abin da Allah ya hore masa. Sannan babu wani mutum guda da zaka ɗaga shi sama ka ce wai ya fi ka komai. Cire annabawa da manzanni, ba wani da zaka ɗaga ka ce ya fi ka komai. Idan ya fi ka dukiya to kila ka fi shi lafiya ta gangan jiki. Idan ya fi ka lafiya kila ka fi shi yarinta da kuruciya, ita ma ni'ima ce. Idan ya fi ka ilimi to kila ka fi shi wayewar zamantakewa da jama'a. Idan ya fi ka wannan kila ka ɗaran mai wasu abubuwa can, mutunci da kima idan jama'a. Da haka duk yadda kake ganin wane ya ɗaran mun can da can da can, to kai ma bakka rasa wani wuri da Allah ya fifita ka a kansa. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Wannan hasada da ke cikin kirjinsu ita ce ta ja su zuwa ga wannan abin. Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan da gaskiya ta bayyana gare su a Taura, gaskiya ta bayyana gare su a cikin Linjila da Alqur'ani. Allah ya ce fa'afu, ku yi afuwa, wasfahu, ku kau da kai. Sai Allah ya umarce mu da afuwa da kau da kai, domin a cikin afuwa da kau da kai akwai alkhairai mai yawa. Menene afuwa, menene kau da kai? Shin da bambanci ko babu bambanci? Wasu malamai sun ce nan atafi ne kawai aka yi akan duk abu ɗaya ne. Ku yi afuwa ku kau da kai duk abu ɗaya ne. Wasu ka ce akwai bambanci. Idan an ce ku yi afuwa ana nufin ka yafe wa mutum abin da ya yi, ka goge zunubin, ka daina kallon shi da laifin, wannan shine afuwa. Shi kuma wasfahu, watakan kada ka nuna mai ka san ya ma laifin ma, an gane? Ka riƙa nuna mai kamar baka san ma yayi laifin ba. Kenan ka fi shi jin kunya a abin da ya ma ba daidai ba. Akwai mutane da Allah ya musu wannan ni'imar. Za ga mutum kai kake bin shi bashi ko kuma shi yake bin ka bashi, amma inda za ku haɗu sai ka ga yana neman ya ɓoye shi ba wai kai ba. Watan yana jin kunya akan ka gan shi ka ji nauyin akwai kuɗin shi a wurinka, an gane? To wannan wata baiwa ce da Allah ya kiyaye mutane. Da haka sai Allah ya umarce mu da afuwa da kau da kai. Waɗannan abubuwan guda biyu suna da muhimmanci ƙwarai a rayuwa. Idan har babu afuwa babu kau da kai, to ƙududu ba zai taɓa rabuwa da mutum a cikin zuciyarsa ba. Domin babu wanda zai ma 100%, kamar yadda kai ma ba za ka wa mutum 100% ba. Kuma yadda kake jin kana haƙuri da suwana da suwana da suwane, to suwana da suwana ma suna can suna haƙuri da kai. Kana ta ganin kana ta ƙoƙari amma ba daidai ba, can ba a kyauta ma ba. Wallahi wani ma yana can yana ta kallon ka, kai ma baka kyauta mai can ba. Kaga yadda kai haƙuri da wani, to kai ma sai wani ya haƙuri da kai. Amma in baka yi haƙuri da wani da wani ba, kai ma Allah ba zai haƙuri da kai ba. Yanzu ba mace bace kake gani, mutum zai ga mace da wayanta, shi ma da wayansa ya gani ya ce yana so, ya je ya yi magana a kalli addinin shi da tarbiyyarsa da nagartarsa da gidansu, a ɗauka a bashi. Shine cinta, shine shanta, shine suturarta, shine kominta, zaman shi take yi, batta fita sai da izininsa. Amma wata ran in ta ma kwakyariya, in ta ɗebo ma wani abin sai ka kai tagumi kana kallanta, kaga wani irin ƙarfin hali ne, makogaran arzikin naki a hannu na feke a riƙe, amma in ta ɗebo ta wani lokaci sai kai mamaki. Wannan zai nuna ma ba wani wanda zai iya ma 100%, babu shi. Annabi ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi alaiha. Da zan umarci wani yawa wani sujjada, tare da sujjada haƙƙin Allah ne, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Yace da na umarci mace ta wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin akansa. Amma wani lokaci fa sabawa ake tsakanin mata da miji. Wani abin in ya marɗake ma ya juya sai ka riƙa wai auren soyayya akai ko na kiyayya. Kaga tana ta neman ta guma mai, shi ma yana neman ya guma mata, kuma gida ɗaya ake zaune, ba rabuwa aka yi ba, amma ta san me baya so za ta yi dan ya ji haushi, shi ma ya san menene ba ta so zai yi dan ta ji haushi. Irin wannan sabanin har a gidan annabi fa an samu. Wani lokaci annabi ya shigo ɗakin Nana Aisha, sai ta turo gashi wannan ɗinta, ɗan kwalinta, murfin kanta hannun wurin goshi, sai ta juya annabi ƙiya. Annabi yayi magana, na Aisha ta yi shiru. Ya ƙara magana ya ce abin ya kai haka.
Sai ya fita, yana zuwa sai ya samu Sayyidina Abakar, ya ce ina ga abin nan fa tsakanina da ɗiyarka yayi tsanani, ina ga sai ka shigo a matsayinka na uba. Sai ce wai annabi in shigo in muku sulhu? Ya ce ƙwarai da gaske mana, a matsayinka na uba. Sai ya ce ba matsala, ga nan zan zo. Da ya tahi tawa sai taho da bulala. Gari ya zo da bulala, da Aisha tana zaune, annabi ya zo ya zauna, sai na Abakar ya zo. Annabi ya ce to ya zo ne dan ya mana sulhu tun da gashi mahaifinki ne, abin nan da ya ki ci ya ki cinyewa, wa zai fara magana, ni ko ke? Sai ta ce ka fara, amma ka faɗi gaskiya, wai ka faɗi abin da ya faru. Annabi ya ce da mun gaskiya hatin sayyibatin wa abkara, wannan fa akan mata ne dududu da ba su wuce guda tara ba. Allah ya shiga faɗa, Jibril ya shiga, salihul mu'minina sun shiga, har ma za a canza musu wani akan abin da ya shafi cefane ne yau da gobe. Annabi ya ba da sun ce yau sai an ƙara, annabi ya ce babu, su sun ce ba san wannan ba. Suka riƙe bakin ƙofa, annabi ba zai fita ba, ga lokacin sallah yayi. Can aka ce ga Abubakar, annabi ya ce ya shigo, ya shigo, ya ci gaba da ba da baki, suka ce su yau ba bakin da za a ba su. Shiru shiru shiru, can sai ga Usman, shi ma annabi ya ce ya shigo, ya dasa, suka ce ba su san wannan ba. Can sai ga Umar, shi ma ya shigo ya dasa, ana ta ba su sun ce su fa allan katafar yau gaskiya abin nan ya zo kaza. Annabi ya sadda kai ga mata tara akan sa tsaye, bai ce komai ba. Can sai ga Sayyidina Ali da ya shigo ya ce annabi kake wahalar da kanka, ya ce ka bi su da saki uku uku, mu shiga cikin gari mu zaɓo maka 'yan mata, an gane, mu zaɓo maka kaza da kaza da kaza. Wannan ayar da Allah ya ce muslimatin mu'minatin, lafazin Sayyidina Aliyu ne, shine ya ce mu baka muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Da aka tayyibatin zawarawa kake so wa abkara ko 'yan mata, sai Allah ya ɗau wannan lafazin sai aka saukar, ko ku shiga taitayinku ko kuma a ɗauki shawarar Sayyidina Aliyu. Shine Allah ya ce wa annabi ya bi gidan ɗakin kowace ya gaya mata, in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wato idan kun zaba Allah da manzansa to ku zo mu zauna, amma idan duniya kuke so da cin daɗi da holewa to fa ta'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, ku zo in sake ku saki mai kyau, in ba ku kyautar rage raɗaɗin saki. Dan a musulunci in an yi saki ana dan ba mace wani dan wani abu da za ta dan yi jari kafin zauri ya zo. Shine ya ce in ba ku dan kyauta ku koma da ita gida. Annabi ya riƙa bin daki daki, duk macen da ya je zai ce ga abin da Allah ya ce, ni zaki zaɓa koko? Ta ce haba ya Rasulallah, yanzu ga ka har in zaɓi wani abu, kai na zaɓa, amma kaman alƙawali kar ka gaya maƙociyata na zaɓe ka. In ta tambaye ka ce kai baka sani ba. Annabi ta in ta tambaye ni ta zan yi ni kika zaɓa, in bata tambaye ni ba kuma ni ba zan faɗi ba. Haka ya riƙa bi ɗaki ɗaki, dukan su ba wanda ya zaɓi duniya, duk su zaɓi annabi, sannan aka ci gaba da zama. To kaga ashe ba abun mamaki ba ne dan yau an samu saɓani tsakaninka da iyalinka. Sayyidina Umar yana gida ya faɗa matar shi ta ɗaga murya, Umar ya ɗaga murya, ta ɗaga murya. Ya ce Umar ɗan, ta ce waye kai Umar? Annabi ma akan ɗaga murya wani lokaci a gabansa. Tana faɗin wannan sai hankalin shi ya tashi. Kawai sai ya tafi ya tuna diyar shi Hafsa tana auren annabi ba. Yana fita sai ya je gida, yana zuwa shiga ɗaki sai ya ce ɗazu muke tattauna da mahaifiyarki, abin ya ɗan yi zafi. Sai take ce mun wai annabi ma kuna ɗan cacan baki da shi. Ta ce ƙwarai kwa ɗazu ma an yi. Ta ce ɗazu ma an yi. Amma kaga duk haƙuri ake. To haka.